Munafikin yake zaune a majalisarsa kafin ya musulunta. Da ya hango manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho, kawai sai ya ɗauki tufafinsa sai ya rufe hancinsa. Aka ce, me faru kake rufe hancinka? Ya ce, wallahi warin jakin annabi nake ji. Jakin annabi sallallahu alaihi wasallam yake wari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya zauna a wajen ya karanta musu Qur'ani. Da annabi ya karanta musu Qur'ani, sai ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya isa kai shiru haka. Wannan abin mu ba ma buƙatar sa a nan, ka je gidanka ka karanta wa matanka, ka je gida ka karanta a gidanka. Amma duk da haka annabi sallallahu alaihi wasallam bai damu ba. Yake cewa kada ka cutar da mu a wajen zaman mu, dan Allah ka zo kana ta karanta mana wannan abin, mu ba masu. Wannan duka ya faru ne kafin ya bayyana musuluncinsa. To a bayan ya bayyana musuluncin nasa ma kuma bai ma bar makirci ma annabi ba, bai dina ba. Kaga inda ya musulun kafin ya musulunta sai ya ce a ai dan kafiri ne shi, yana fito da adawar safili saboda bambancin addini. To amma yanzu bayan ya musulunta ma kuma bai bar annabi ba. Dama musuluncin a iya baki ne, zuciyar kafirci ne. Za mu tashi da malai yake cewa wa kana min shiddati makr hadal munafiq. Malai na daga cikin tsananin makircin wannan munafikin, wa khida'uhu bil mu'minin, da kuma ha'incin sama mu'minai, annahu kana ba'da tazahur bil islam. Malai a bayan ya bayyana musuluncin sama cewa ya shiga musuluncin, ya qumu kullu jum'atin hina yajlisu rasulullahi lil khutbah. Kowane ranar juma'a yana masallaci. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallaci, to manzala zai zauna. Idan ya zauna kafin a kira sallah, in aka kira sallah sannan sai manzo Allah ya fara khutba. To idan manzon Allah ya zauna inda yake zama kan mimbarinsa kafin ya tashi fara khutba, shi wannan munafikin sai ya tashi aikinsa na munafurci da ya saba. Fa yaqul, sai ya ce, hadha rasulullahi baina azhurikum. Ba yake ba. Sai ya ce wannan fa annabin Allah ne fa gashi nan a cikin ku. Kun gane? Wannan fa annabin Allah ne fa a cikin ku. Jama'a, wannan fa annabin Allah ne fa a cikin ku. Waye bai san manzon Allah ba ne? To me sai ya faɗa? Me yasa kuma sai ranar juma'a? Me yasa sai manzon Allah ya zo ya kuɗu ba? Waya haka din ba'a yake yi. Sai ya ce wai hadha rasulullahi baina azhurikum. Sai ya ce wannan fa annabin Allah ne a tsakaninku. Kenan yana so ya kaman ba'a yake manzon Allah, wai wannan fa annabin Allah ne fa gashi a cikin ku. Akramakumullahu wa azzakum bihi. Allah madaukin sarki ya karrama ku kuma ya darajanta ku da zuwan shi. Kun samu daraja, kun samu ɗaukaka, kun samu buwaya, kun samu daraja ne saboda zuwansa. Fansuruhu, to shi wannan annabin ku taimaka masa ya samu nasara. Wa azziruhu, ku karfafe shi mana, ai annabin Allah ne fa a cikin ku, ku taimake shi, ku agaza mai mana. Muna ganewa? Duk wannan bayanin wai yana yi ne dan wayewa annabi sallallahu alaihi wasallam ba'a. Wasma'u lahu, ku ji abin da yake faɗa muku mana tunda annabin ku ne. Wadi'uhu. Wannan fanka me yasa ka rage? Eh? Wasma'u lahu wadi'uhu. Ku ji abin da yake faɗa muku mana tunda shi annabin Allah ne. Sannan kuma sada'a mana abin da ya umarce ku da shi. Kuma sada'a tunda su ake kuma da'a. To ku ji kuma da'a kuma sa biyayya mana. Bayan ya gama wannan shimfidar, thumma yajlisu, sai ya samu waje sai ya zauna. Mun gane? Sai ya samu waje ya zauna. Fa yaqumu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa yakhdub. Bayan ya gama wannan bayanin, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi, sai ya hau kan mimbarinsa, sai ya fara kuɗuba. Wannan shine abin da wannan munafikin yake kowace juma'a. Shi dai wai sai yawo annabi sallallahu alaihi wasallam ba'a. Sai yawo manzo, sai ya nuna mutane cewa fa wannan fa wai annabi ne fa. Wannan fa annabi ne fa a cikin ku. Yana buƙatar ku taimaka masa. Yana buƙatar ku agaza masa. Yana so ku ji abin da yake faɗa kuma ku masa da'a. Kaman yana so ya ce in dai har annabin Allah ne, ai ba a buƙatar sai an taimaka mar.
In dai annabin Allah ne a cikin kuɗin, ai ba a buƙatan sai an agaza masa, baya buƙatan sai an mara masa baya, tunda shi annabin Allah ne. Idan har an bi shi a bi shi, idan ba a masa da'a ba Allah zai saukar da azaba. To wai me yasa har yanzu azaba bata zo ba ne? Wai haka din ba a yake, mai hankali ai ya gane. Yana faɗa mai hankali yake ganewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin me yake to, amma da yake babban mutum ne, kuma da shi zama sarkin garin Madina ma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsaya yayi yamutsi da shi ba. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba da fuska wani cikin sahabbai yayi yamutsi da shi ba. Ko mun daren dadewa dai akwai ran da Allah zai kunyata shi. Kowane abu yana da lokaci. Wa kana min waqahati hadha almunafiq. Mala ya ce da daga cikin ƙarfin halin wannan munafikin, da Allah idan ba ƙarfin hali ba waye zai iya zuwa ya tsaya gaban sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan bayanin? Ai sai mai ƙarfin hali ai. Kuma ya san fa annabin Allah ne. Idan Allah ya ga dama sai masa ta dan Karuna, fa kasafna bihi wa bidarihi al-arda. Allah sai ya tsage ƙasa ya ce ya nitse. Da ƙarfin hali ne ma ka tsaya kana irin wayannan shaguben da gugan zanen a gaban manzon Allah. To shi sama da ce kana min waqahati hadal munafiq, na daga cikin ƙarfin halinsa shi wannan munafikin, annahu qama fi yawmil jum'ati allati ba'da Uhud. Bayan an ji yaƙin Uhudu an dawo, kaga a yaƙin Uhud mun ambaci munaficin da yayi, sai da aka fita yaki manzala yana ganin jama'a da yawa, shi ma ya taho da mutanansa, ga ƙauyawan gari na baya-bayan Madina sun taho. Sai da aka zo dadan inda za a raba hanya ya zama an bar Madina an ɗauki hanya tafiya filin Uhudu, kawai sai ya ce ni fa ina ga wannan abin kawai fa Muhammadu na so ya ja mu da aje a kashe mu ne fa, gaskiya ni koma zan yi, kuma duk wanda yake min biyayya mu koma. A nan ya ja mutane da yawa suka koma, da munafukai yan uwansa da masu raunin imani. Kuma ya dinga jan hankalin wannan ƙauyawan da ke bayan Madina gaba ɗaya suka yaye manzo Allah baya suka koma gida. Da haka yana cewa dama su muke aje a kai shi mu huta, yaudara ce yasa muka fito da shi ne daga kamar za mu mara mar baya. To bayan an yi Uhud ya aikata mai aika dama amarta kaba min ash-shari wal ghadri shani. Malici tare da duk abin da ya aikata na sharri da ha'inci da yaudara mai girma, bayan an dawo a Uhud, tunda shi bai je yaƙi ba, ya yaye manzo Allah baya dan yaga an kashe annabi da sahabbai. To yanzu akwai kuma magana ya ƙara tasowa yana tsaya yana cewa a taimaki annabin nan, a masa da'a, a goya masa baya. Akwai ga inda annabi yake nema a taimaka a agaza masa kuma bai je ba. Hasali ma ya yayo manzo Allah baya dan yaga an kashe annabi da sahabbai. Amma da yake munafiki munafiki ne, qama li yaqula ma kana yaqulu min qabl. Kawai sai da aka zo sallar juma'a ta farko a bayan Uhudu, manzo Allah ya zo ya zauna inda yake zama, kawai sai ya tashi ya tsaya yana so yi wannan shimfiɗar da ya saba yi. Fa akadha almuslimuna bi thiyabihi min nawahihi. Kawai musulmai da suka gan shi ta kowane gefe, ta hagu da damansa, kawai sai aka samu wani riko rigar shi ce zauna, wani riko rigar shi ce zauna, munafiki kawai zauna, me zaka faɗa yanzu kuma zauna. Wa qalu lahu, suka ce masa ijlis ay adu wallah, zauna makiyin Allah kawai. Ai ba a nan ba ne ake nuna soyayya, ake nuna darajar manzon Allah, a filin yaƙi ake yi. Lasta lidhalika bi ahlin, suka ce bai dace gare ka ya zama kai zaka dinga wannan bayanin ba, bai kamace ka ba. Wa qad sanata ma sanata, kuma ka aikata abin da ka aikata na ciwo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zarafi, da yayi masa baya, da tarwatsa masa mutane, da tunku da da ba da wata ƙofa da za a cimma manzon Allah da sahabbansa. Ba mu buƙatar ka tsaya kana mana bayani yanzu kuma. Fa kharaja taqadda riqaban nas, ana gaya masa haka tunda sahabbai sun gane ka kamata yayi ai ya nemi gafarar Annabi sallallahu alaihi wasallam in dai muminin gaskiya ne. Sayyidina Umar lokacin da sahabbai manzo Allah ya fito a gida, hadisin Muslim, sai aka fara manzo Allah tambayoyi na yar kuri. Wannan ciya manzo Allah ya matsayin kaza, Annabi ba shi ansa. Wannan ma ya ciya manzo Allah kaza, Annabi ba shi ansa. Wannan ma kaza. Kawai sai suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya ta yar kuri. Wani sai ya ce ya manzo Allah raƙumi na ya bace yanzu yana ina? Annabi ya ce ka je ka daji wajen kaza kashin bisha kaza raƙumin ka yana can. Wani ya tashi mamashi na ta ɓoye mishi, bata gaya mishi waye babansa ba, ana ganin ma kamar irin bai ba haife shi da aure ba. Ya ce manzo Allah ya ce waye babana? Abdullahi ibn Huzafa kenan.
Ya ce ya Rasulullahi man abi? Annabi ya ce abuka Huzafa, babanka shine Huzafa. Annabi sai ya fusata ya ce saluni, ku tambaye ni duk abin da kuka tambaye ni a wannan gurbin. Annabi ya ce bazan bar nan ba sai na ba ku ansa. Sai na Umar sai ya gane cewa ran manzon Allah ya ɓaci. Kawai sai ya zo ya yi gurfana, ya sa gwiwoyin shi a ƙasa a gaban manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, muna neman afuwar Allah, ka yafe mana, ka gafarta mana. Manzon Allah take huci ya haƙura, ya ce ba dan haƙurin da Sayyidina Umar ya bani ba, yanzu haka azabar Allah ta taho kawai sakowa za ta yi, amma Sayyidina Umar ya bani haƙuri shine ta koma. Kaga wannan mai imani kenan, ba ma shi ya tambayar ba, amma ya san fusatar da manzon Allah abin ba zai wa al'umma daɗi ba. Ba ma annabi ba ma, mumini kaɗai in ka cutar da shi Allah ba zai barka ba. Wallazina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Mumini ma idan ka cutar da shi ba bisa haƙƙi ba, ka ci mai mutunci ba bisa haƙƙi ba, Allah ya ce ka ɗebo kanka wani kirau, ka ɗebo kanka wani makeken ƙarya da kuma zunubi mai girma. Akan shi kaɗai Allah ba zai barka ba, Allah zai ƙona ka, ballantana manzon Allah. To shi yasa sahabbai suka ce ka zauna. To shi da yake dama munafiki ne, bai yi tunanin wai ya ɓata annabi rai wani abu ne mai matsala ba, ba wani abu ai dan ɓata masa rai ba wani abu ai. Kawai sai ya juya da baya ta kaɗa riƙaban nas, yana ta tsallake kafaɗin mutane, zai fita kenan. Wa yaqul, yana cewa wallahi laka annama qultu bujran an qultu an qumtu ushaddid amrahu. Yace sai ka ce na faɗo wani abu na sharri, ni da na tashi ma ina ƙoƙarin ƙarfafan al'amarinsa, ina so in taimaka masa, sai ka ce na faɗi sharri. Yana ta mita. Ha wallahi laka annama qultu bujran, kamar na faɗi magana na sharri, an qumtu ushaddid amrahu, ni fa na tashi ne fa ina ƙarfafan al'amarinsa fa, ba fa sharri nake faɗa fa, har za a zo amirin wannan ca ina magana ana sun dai ana jana ɗin nan. Ha ba sai ka ce na sharri na faɗa. Yanzu wayannan maganganun ma ai saba wa manzon Allah ne. Ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli kajari ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ya ce ya ku mu'minai, kada ku dinga daga muryarku sama da muryar manzon Allah. Wala tajharu lahu bil qawl, sannan kada ku dinga bayyana masa magana haka ƙarara irin yadda kuke wa junanku magana, eh kana magana kai tsaye haka. Allah ya ce kar ku dinga wa manzon Allah haka. Ka jahari ba'dikum li ba'din, kamar yadda nake tsaya an gaya maka magana kai tsaye ka fuskance ni fuskance kan gaya maka. Annabi ya wuce haka. Allah ya ce idan kuka ba ku daina ba an tahwada amalukum, ayyukan ku za su rushewa ba kuma sani ba ma. Shi amma haka yake ta wannan gungunin, yana ta maganganu haka, yana ta gunaguni. Annabi yake wa gunaguni fa dan an masa magana kan ba manzo Allah kariya, yake ta gunaguni. A to ni da tashi ma ina ba lamarin shi kariya, kaman yana so ya ce idan bai ba manzo Allah kariya ba kamar babu wanda zai ba manzo Allah kariya, ko kuma al'amarin manzo Allah kamar ba zai je ko ina ba, tunda shi karfafan lamarin yake yi, tunda ƙarfafa yake yi, ai in bai ƙarfafa ba kamar al'amarin babu inda zai je. Falaqiyahu rajul min al-ansari bi babil masjid. Akwai wani mutumi dan Madina ya ji wannan gunagunin da yake ta yi, kawai sai tare shi a bakin masallaci. Akwai wanda ka taɓa manzon Allah to wallahi wallahi a bakacin ransu ne. Kada ka yi tsammanin wai sai a zamanin sahabbai kadai, har yanzu akwai irin wannan mutanen. Akwai wanda ka taɓa annabi, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi sai dai ransu ya fita. Fansar ransa ga manzon Allah ne. To wannan mutumin sai ya tare shi a bakin masallaci. Faqala wai hak, ya ce kai kalle ni, kai tanka, ba ruwana da girmanka, ba ruwana da darajarka. Idan babba bai riƙe mutuncinsa ba, ai sai ka taya shi zubarwa ai. Haka ne? Yawwa. Ita ce ka'idar ai. In ya riƙe mutuncinsa sai ka taya shi tare mutuncin. Amma lokacin da babba bai riƙe mutuncinsa ba, sai ka taya shi zubarwa. Shi fa mu gane, ita barikin nan ba ta da makaranta, kuma ba ta da malami. Rashin kunya ba? Teach yourself ne, barakallahu fik. Rashin kunya, ba ta da makaranta, ba ta da malami. Wallahi malamin da kake gani yafi kowa ilimi a ƙasar nan, idan da a ce zai buɗe nashi fallan, wallahi alazim wasu sai su kalle shi.
Allah 'yan kallo za su zama. Amma tsoron Allah ne kawai da kiyaye dokokin Allah yasa ake shiru. To shi yana ganin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullun yana yi yana yi kamar irin babu abin da za su iya. Rana ɗaya suka mishi open letter. Irji ya ce kai kalle ni koma, ya buɗe mar ido. Yastaghfir laka rasulullah, ka je ka manzo Allah ne ma gafarar Allah, dan in ba ka ba kai dan wuta ne, dan wuta zaka mutu. Ko ma manzo Allah ne ma gafarar Allah. Qala, shi munafikin sai ya ce wallahi, ya ce na rantsi hadda Allah, ma abtaghi an yastaghfira li, bana neman ya nema mun gafarar Allah. Annabi ya kalla ya ga haka, ya ce ni bana neman annabi manzo Allah ya nema mun gafarar Allah, bana nema. Da haka bani da wannan buƙatar. Eh fa wa kanat lahu ittisalat bi bani nadir. Mali ya ce a gefe guda kuma daman yana da wani connection, yana da wani haɗaka alaka da kabilar Banu Nadir, yu'amiru ma'ahum diddal muslimin, yana shawarar ɓoye da su akan ya za a yi a wa musulmai zagon ƙasa. Shi yasa ka ji tsoron munafiki. Karatun mu na sati mai ma na faɗa. Shi munafiki inda yanzu kaga shi mai bakin hali a kanka, aya fili zai ma ai da abin da zai faru ya faru ba. Amma shi munafiki zai zauna da kai yana nuna maka so da ƙauna, a gefe guda kuma yana cin dunduniyarka. Haka ne? To shi yasa a gefe guda aka ce mu'amara ita ce al-mushawaratu sirran, ka dinga shawara da mutum a sirrance, a sirrance. Da haka Banu Nadir kaga Yahudawa ne, ba sa ƙaunar manzon Allah, amma sai je same su da daddare, sun san lokacin zuwan su, za su buɗe mar ƙofa ya zo ya shiga, ayi meeting, ayi meeting, ayi meeting yadda za a cimma annabi da sahabbai. Sai ya fito a daren kuma ya dawo gida da asuba, a fito da shi sallah asubahi. Qala lahum, hatta qala lahum, har ma yake cewa la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum. Yace ai idan ma za ku fita yaƙi tare, in za ku fita yaƙi dan yaƙan annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kar ku damu, ba kuna kallo kamar muna tare da shi muna cikin su ba, ai za mu yaye bayansa ne, mu zo mu shiga yaƙin da ku mu yaƙe shi, za mu zo mu shiga cikin ku ne mu yaƙe shi. Don haka kada ku damu, kar go muna cikin sa, muna tare da shi. A babin yaƙin yaƙi ya taso, in dai kun fito yaƙin to mu muna cikin tawargar ku. Shi yasa Allah ya ce alladhina alam tara ila alladhina nafaqu, farkon ayar ko Allah ya ce shin baka ganin wannan munafikan, yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi. Allah ya ce suna ga wa ƴan uwansu arna cikin Ahlul kitabi. Anan kaga sai Allah ya hada sai musu cinikin goro. Alam tara ila alladhina nafaqu, Allah ya ce shin wai baka ga wayannan munafikan ba, yaquluna, suna gaya wa ƴan uwansu min ahli kitabi, suna gaya wa ƴan uwansu kafirai cikin ahli kitabi, la in ukhrijtum, in za ku fita, lanakhrujanna ma'akum, za mu fita da ku. Da Allah ya tashi a farko ayat sai mu cinikin goro. Allah ya gaya maka cewa munafiki da Ahlul kitabi da kafiri uwa ɗai uba ɗai suke. An gane? Shaƙiƙai ne, uwarsu ɗai ubansu ɗai ne. Wala nudhi'u fikum ahadan abada. Kuma ka ji munafiki har ma yake cewa mu fa akan ku Banu Nadir, mu akan ku wallahi babu wani mutum da za mu wada'a. Idan ya ce wala nudhi'u fikum, akan ku ba za mu wa wani mutum da'a ba, da wa yake? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ahadan a wajen manzon Allah ne. Ba za mu wa wani mutum biyayya ba akan wai mu yayi muku baya, babu shi. Wa in qutiltum lanansurannakum. Kuma wallahi ku sani in za ku fita yaƙi, wallahi za mu je mu yi yaƙi mu taimaka muku. Shi yasa Allah ya ce wallahu yashhadu innahum. Allah ya ce wallahi inji Allah. Allah ya ce na shaida wannan abin da shi wannan munafikin yake yi wallahi ƙarya yake yi. Kaga munafiki ko? Shi ya ce zai taimaka musu dan su yaƙi annabi. Allah ya ce su ɗin ma kuma munafurta su yayi. Dan uwansa arnan ma shi munafiki kenan ai. Ya munafurci annabi kuma su ma ya munafurce su.
Eh, kaga yanzu yana cewa zai fito da su su yaƙi annabi. Ashe ƙarya yake. Allah ya ce wallahi ƙarya yake. La in ukhrijtum la yakhrujuna ma'akum. In har za ku fito din, to ba za su fita tare da ku ba. Wala in qutilu la yansurunakum. Inda za su ya inda yaƙin zai taso, wallahi ba za su goya muku baya ba. Ya ku arna, inji Allah, ku ji fa. Wala in nasaruhum, inda a ce kuma musulmai za su yi nasara akan ku, la yuwallunna al-adbar thumma la yunsarun. Allah ya ce wallahi za su juya da baya ne su gudu, wallahi ba za su agaza muku da komai ba. Munafiki kenan. To ko munafiki ƙarami ma haka yake. Wa ya san matsatse ku a nan? Mi kafa ne? Eh, matsatse ku kafa ne?
To kamar jerin kafafuwa ne.
A matsatse ku a ina ake samun shi?
A cikin ruwa, a cikin ruwa ne wajen mai labo.
Yawwa. A cikin ina aka ce kai? A ina aka ce yake? Nan waje. Kai ka san shi?
Na san shi, alaƙa yake, yana da tsanti. Karami ne amma in ya miƙe yana, in ya kama shi mutum yana shan jini.
Eh. Eh.
A to a Sai an samu hantar.
Ɗan ruwa ne ba?
Amma a cikin ruwa ne irin mai laka, ruwan da baya gudu.
Bakinsa nawa?
Bakinsa biyu ne.
Yawwa. Eh? Ta baya da ta gaba. Shi yasa Bahaushe sai ya ce matsatse ku mai baki biyu. Ba yanzu ba ma Qur'ani ba ma manzo Allah ba. Bahaushe ma aka gaya maka. Sifan munafiki shine ta gaban shi yana da baki, ta bayan shi yana da baki. Abin da yake nufi shine in ya zo wajenka bakinsa daban, in ya je bayan naka ma bakinsa daban. Shi yasa manzo Allah ya ce zulwa jahaim. Shi wannan matsatse ku mai fuska biyun, a wajenka fuska daban, a wajen fuska daban. Manzo Allah yake cewa ashaddun nas azaban yawmal qiyama. Ranar kiyama azabar shi ta fita kowa. Eh fa Hassan. Kaga yanzu wanda Allah zai wannan azaba mai tsanani suna da yawa ai. Haka ne? Akwai wanda shi yana ga idan bai yi wannan ɗabi'ar ba, ba zai ci abinci ba. Duk wanda kaga yana gindin mai kuɗi kuma yana shiri da mai kuɗi, ko yana gindin ɗan siyasa kuma yana shiri da ɗan siyasan, matsatse ku ne. Ko kana ga zaka zo wajen ɗan siyasa ka dinga gaya mashi Allah ya ce ana bi Hurairah radiyallahu anhu an ibn Abbasin, ban ce ba sa jin wa'azi ba, amma shi ba wanne yake buƙata a wajenka ba. Ka ɗauko masa labarin opponent ɗinsa, shi ya fi so. An gane? Wallahi al'azim, kuma ku ji, har malamai akwai masu wannan ɗabi'ar. Malaman addini, magana Allah ne ai. Akwai wanda za ka ga kullum so yake zama a gari shi kaɗai ake jin sunansa. Yana so ya dinga ganin me opponent ɗinsa ya samu kasawa. Mummunar ɗabi'a ce fa. Shi yasa shedan da ya ɗauko kayan siyarwa, ya ɗauko hasada, sai aka ce wannan kuma ta suwaye? Sai ce ta wannan hasada ta malamai ce, malamai ne za su siye ta. To Allah ka tsare mu. Shi yasa idan ka gane, malamai suke ba da shawara, an ka gane cewa wannan mutumin munafiki ne, munafiki ne, akwai hanyoyin da ake so ka bi shi. Idan kuka haɗu kai da shi, malamai suka ce kamar faran-faran, kamar haba-haba, dan saboda duk abin da kai mata wasu zai je gayawa. Gwanda ma in zai je ya faɗa, to ya faɗi mai kyau. Kuma kar ka yadda ya kira sunan wani a wajenka ka yi responding. In ya ce maka kai ai ka san wani abu mamaki, ai wane wane wane, shi ka ce to Allah ya rufa asiri, ba wannan ne matsala ta ba yanzu, maganar mu ni da kai meye ne yanzu ajandan mu ni da kai. Idan ka ƙin ma to zai samu dai abin da zai faɗa, amma dai ba kama a ce ka faɗa ɗin ba. Duk mai wannan halin malamai suka ce bai iya yin magana ɗaya ya shiru. Idan yanzu magana ɗaya ka faɗa, to shi ba zai isar da ƙwaya ɗayan ba sai ya ma ɗorin ɗosano. Shi munafiki haka yake. Allah karfa mana asiri. Wa kadhalika fa'alahu wa ashabu fi ghazwatil Ahzab. Malici haka yayi shi da tawagarsa a yaƙin Ahzab ma, yaƙin gwalalo, min itharatil qalaq, wajen tasar da damuwa, wal ittirab, da kuma kai kawo, Wa ilqa'ir ru'b, da jefa tsoro, wa dahshati, da rudani, fi qulubil mu'minin, a cikin zukatan mu'minai, ma qassahu Allah ta'ala fi suratul Ahzab. Malaci Allah ba mu labarin wannan abin da munafikai suka aikata wa musulmai a cikin suratul Ahzab. Allah ya cewa idh yaqulul munafiquna walladhina fi qulubihim maradun. Tuna ya Muhammad yayin da munafikai da wadda kuma cikin zukatansu akwai raunin imani suke cewa ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura. Ai babu abin da Allah da manzo suka mana alƙawari na za mu ci nasara face kawai rudi ne. Rudu ne, ba gaskiya ba ne. Ya za a ce mu 3,000 gaba ɗayan mu, gaba ɗayan mutanen Madina, dukkan mu da mata da kowa ma 3,000, a ce mutum 10,000 za su zo mai nasara a kansu? Kawai Allah da manzo sun ruɗe mu ne kawai, ruɗu ne. Shi yasa wanda bai san Allah ba zai baka wahala in za ka yi mu'amala da shi. Wannan darasin ku riƙe shi. Mu'amala da mutum biyu tana da wahala. Da mutumin da bai san Allah ba, da mutumin da ya san Allah baya tsoron Allah, mu'amala da su akwai wahala. Ka yarda? Duk mutumin da bai san Allah ba, to mu'amala da shi za ta baka wahala. Saboda shi baya ganin daidai a matsayin daidai, dan bai san Allah ba ai shi. Shi bai ma san daidan ba tukunna. Shi kuma wannan ya san daidan, amma kuma rashin tsoron Allah sa ba zai bar shi aiki da daidan ba. To mu'amala da shi zai baka wahala. A lokacin da kai kake ƙoƙarin ayi daidai, shi lokacin yake nuna maka cewa ba daidai za a yi ba. Akwai sahabi wadda Sayyidina Umar akan sunan shi ya samu Al-Faruq. Musulmi ne. Duk da wasu malamai sun ce munafiki ne, wasu malamai suka ce musulmi ne. Rikici ya haɗa shi da Bayahudi. Bayahudi aka ringa rigima shi da musulmi. Sai aka ce yanzu wai waye za mu je mana alƙalanci? Sai musulmi ya ce a je wajen shugaban Yahudawa. Musulmi fa? Sai shi Bayahudi ya ce a'a, a je wajen annabinka. Ai kowa ya da manzo Allah mutum ne mai adalci ai. Shi ne fa Allah yake ja masa kunne, fa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala shi manzo Allah ka saka wannan ayar, ya zai rashin adalci? Da aka zo gaban manzo Allah, manzo Allah ya ji case din. Manzo Allah sai ya ce a musulmi a nan baka da gaskiya. Kai ba Yahudi kai ne mai gaskiya. Da aka tashi aka bar gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai sai wannan musulmin ya fara gunguni, a wannan kesin ba ya adalci ba. Wa ya kamata dan Allah ya ce ba ya adalci ba? Ba Yahudi mana, inda a ce an ɗauki haƙƙi an ba musulmi ba, amma an ba wa ba Yahudi gaskiya, kai a matsayinka na musulmi sai ka ce na karɓa tunda nawa ne yayi hukuncin. Nawa ya bani gaskiya shine za a ce rashin gaskiya ba? Nawa ya bani rashin gaskiya sai a ce yayi me? Yayi adalci. Sai ce to yanzu ina za mu je? Sai ce mu je wajen shugaban ku ne Yahudawa. Sai ce a je wajen Sayyidina Abubakar Siddiq. Aka je Abubakar Siddiq ba amma gaya masa an je wajen Annabi ba. Sai da aka bashi history na case in ya ji, sai ce a musulmi a nan baka da gaskiya. Kai ba Yahudi kai ne mai gaskiya. Sai ba Yahudi ya ce wallahi mun je gaban manzon Allah ma haka ya ce. Ya ce bai yadda ba. Suka fita, nan ma ya ce Sayyidina Abubakar bai masa adalci ba. Shi so yake a kwaci haƙƙin da ba nashi ba a bashi. Ya ce to yanzu ina za mu je? Shi mu je Sayyidina Umar, in ji ba Yahudi. Aka Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ma yayi case ya bawa ba Yahudi gaskiya. Sai wannan ba Yahudin ya ce wallahi mun je wajen manzo Allah ma irin haka yi. Mun je wajen Abubakar ma irin haka yi. Ya ce bai yadda ba sai mun zo wajen ka. Ya ce a to ku jira ni ina zuwa. A jira ni. Ya shiga gida ya sako overall ɗinsa. A cikin tashi ya ɗauko barandami. Wala ɗauko takwabinsa. Yana zuwa da ya dire cuyan wannan mutumin. Wala duka ɗaya ya masa. Ka sai irin ga yawa jini na wuce ɗin nan? Yanka ɗaya ya masa wuyan shi kuma gefe. Danginsa da ƙabilar sai suka zo wajen manzo Allah suna buƙatar diyya a wajen Sayyidina Umar. Ya kashe musu dan uwa. Manzo Allah ya ce Sayyidina Umar kuma ya kisa. Eh, me faru? Aka kira Sayyidina Umar sai ce manzo Allah kaji kaji, ya ce antal Faruq. Ka rabe rigima. Annabi ya ce ku bani waje, ba wani diya da za a biya ma. Yanzu wannan musulmi ne amma baya jin tsoron waye. Mu'amala da shi zai ta ba da wahala ba? To wallahi har yanzu rayuwar haka take. Idan Allah haɗa ka da mutumin da a mu'amala bai jin tsoron Allah, ka shiga uku. Zai ta baka wahala ne.
Da mutumin da bai san Allah ba da wanda baya jin tsoron Allah, wannan mu'amala da su akwai wahala. In mu'amala ta haɗa ka da su, ka roki Allah, Allah raba kawai lafiya. A lokacin da ka mai alkhairi, shi zai ka cuce shi ne. Kun gano Hausar? Lokacin da kai kan ka mai alkhairi, to shi gane ka cuce shi. Bari mu ba ku misali da ɗan kasuwa. Duk mutumin da bai san Allah ba, yanzu idan ya zo misali, kai ɗan kasuwa ne kana sai da kaya, sai ya zo saboda ka san shi ya san ka, an makwabcinka ne, an gurku ɗaya ko abokinka, sai ka ce da Allah wannan abin nawa ne? Sai ya ce to kai ne zaka siya? Ya ce eh. Kai zaka yi amfani da shi? Ya ce eh. Ba da 500 kawai. Yanzu kai a tsakaninka da Allah me ka masa? Rangwame ba? Rangwame ba? Shi abin da zai gani shine ka cuce shi. Inda yin tsautsayi zai sa ya je wani waje ya taya a ce masa 450, me zai ce? Amma zai iya yiwuwa naka ba 500 ma kake siyarwa ba, naka 700 kake siyarwa ba, farashi ba ne kowa da yake siyar da abin sa yi. In ya sai maka 500 din ma da yake siyarwa dole ne sai ya maka ragi. To yanzu abin da zai ke kallon ka da shi kullum shine me? Ka cuce shi. To haka musulman mu muke. Duk mutumin da bai tsoron Allah ko kuma bai san Allah ba, to a mu'amala da shi tana da wahala. Yanzu zaka kira shi ka masa bayani, in ya koma anguwa yana cewa wallahi na je wajen wani fa ya cuce ni, abin da ake sa 450 wallahi, ya ce min to babu laifi naka ne, idan zaka yi amfani da shi har da rashi na shikenan ba da 500 kawai. Na ba 500 ya cuce ni. Sai ka ji mata tana cewa a anguwa kan ka cuce shi, ka cuce shi, ka cuce shi. Yanzu duk bayanin da zaka mishi ba zai taɓa ganewa ba. Ka gama da shi ta baka wahala ba? Amma yanzu inda ya fahimci cewa ba sharaɗi ba ne dan makwabci, baban zai sayar da abu a hannun ɗa, ba sharaɗi ba ne musulunci ce sai ya mai ragi, ba sharaɗi ba ne. Ai kasuwa ce ai. Ana kasuwa tsakanin ɗa da uba, haka Ibn Baz ya ce, ana bashi tsakanin ɗa da uba, ana kasuwa tsakanin ɗa da uba, ana ƙwadago tsakanin ɗa da uba. Uba zai yi gini sai kira ɗan shi birkila, nawa za ka gine min nan? Ce to baba wuni da 25 muke karɓa, kai ma kuma 25 ɗin za ka bayar. Ce to babu laifi. Amma yaushe a fa ya ce a yanda ake fara shi ba 8 zuwa ƙarfe 5 naka za mu yi aiki ayi. Sai kai aiki ka bashi 25 ɗin, kuma sai ya karɓi 25 ɗin ya je ya siyo masara ya niƙa ya sifa kuma ya kama gida ka cike da mamarsa. Ya yi laifi? Bai yi laifi ba. Akwai komai tsakanin ɗa da uba. Allah yake cewa wa ila qauli yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu. Su munafikai a tsammanin su wai su rundunar da suka kawo hari garin Madina ba su tafi ba. Wa in yatil Ahzab, Allah ya ce inda a ce rundunar za ta ƙara dawowa, yawadduna za su dinga burata law annahum baduna fil arab, za su dinga burin ina ma a ce suna cikin ƙauye tare da ƙauyawa. Yas'aluna an anba'ikum, suna tambayan matafiya wai ya labarin aka ƙare, ya labarin annabi da wannan tawagari aka ƙare. Walau kanu fikum, Allah ya ce inda a ce suna cikin kuma ma qatalu illa qalila. Allah ya ce ba za su muku wani abin kirki a yaƙin ba sai dan kaɗan. Da su da babu su duk ɗaya. Bi da anna jami'al a'da'il Islami lil yahud wal munafiqin, malai ce duk da yawan makiya musulunci cikin Yahudawa da munafikai wal mushrikin da mushrikai, kanu ya'rifuna jayyidan anna sababu gilbatil islam, sun sani sarai cewa sababin da yasa musulunci ya samu nasara laysa huwa hiya tafawuqul maddi, ba wai kawai yanayin musulman ba ne yasa suka yi nasara, ba wannan ba ne, ba ƙarfin halin su ba ne, ba jarumtar su bace, wa kathratis silahi, ba yawan makamai ba ne, wal jiyush, ba yawan sojoji ba ne, wal adad, ba yawan su ba ne, wa innama sababu hiya al Qayyim wal akhlaq. Kawai abin da yasa musulmai a koda shi suke ƙara haɓaka shine tsayuwar su akan daidai da kuma ɗabi'unsu na ƙwarai. Wal mathalu allati yatamatta'u biha al mujtama al Islami, kuma sannan suna ba da wani abun misali wadda dukkan mazauni na musulunci haka ake so ya bayar, wa kullu man yamutu bi silatin ila hadha din, kuma kowa yana so ya mutu akan wannan addini. Yanzu waye bai so ya mutu cikin musulunci? Annabi Yusuf me ya ce? Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil ahadith fatir as-samawati wa anta waliyyi, anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani wa alhiqani. Annabin Allah fa cewa yake, ya Allah ka bani mufassari mun fassara mafarki, sannan wa titini min mulki, Allah ka bani Riƙon minista na ƙasar Masar, riƙon minista amfanin gona. Fadiras samawati wal ard, Allah kai ne ka kage halittar sammai da ƙasai. Anta waliyyi fid dunya wal akhirah, Allah kai ne masoyina, kai ne majibincin lamarina a gidan duniya da lahira. Annabi Yusuf bayan duk wannan shimfiɗa da ya yaban Allah, ai duk wannan yabo yau Allah ai. Allah ka mun kaza, ka mun kaza, ka mun kaza, ka mun kaza, ka mun kaza. Sai ce ya Allah tawaffani, ganin ne zai addu'ar. Sai ce ya Allah ka kashe ni na musulmi. Wa alhiqani bis salihin, Allah in na je lahira ka sadar da ni ga mutanen ƙwarai. Allah a lahira ma ka haɗa ni da mutanen kirki. Yanzu kaga kenan annabi ma duk wani annabi so yake mutu yana me? Musulmi. Kowane annabi shine burinsa. Wala tamutunna illa wa antum, wasiyar annabi Yaqub ko cikin suratul baqara ko farkon ayar. Am kuntum shuhada idha hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Annabi Yaqub ma wasiyar da ya bari kenan, kar ka yadda ka mutu face kana cikin musulunci. Shi yasa duk abin da zai faru Allah ya tsare mu da abin da za mu barar da addinin mu. Allah ka tsare mu, ka tsare mu da barar da addinin mu. Wani sai ya zo mutuwa sai ya barar kuma sai ya mutu. Jarabawa ce ta Allah. Allah ka tsare mu da wannan. Wa kanu ya'rifuna anna manba'u hadha al-faid inma huwa rasulullah. Kowa ya sani mabubbugan wannan alkhairin da duk wani musulmi suke takama da shi manzon Allah ne. Yanzu duk wannan zaman da muke a matsayin musulmi na musulmai muna ganin muna kan tafarkin ƙwarai 100%. Waye ne source? Waye kawo addinin? Waye jagoran mu? To shi yasa su munafikai ba wanda ya dame su a rayuwarsu irin manzon Allah, tunda shi ya kawo wannan abin. Me yasa ya kawo? Allazi wal masalul a'la, wadda manzon Allah shine abun koyi mafi kololuwa ila hadil ijaz. Malai ce har manzon Allah ya kai matakin gagara. Abin da ake so gagara shine baka isa ka ce zaka yi kafada da kafada da shi ba, ƙaryarka. Billahi allazi la ilaha illa huwa. In dai aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana abu, baka isa ka ce wai bari ka kwatanta ba ma, ba zai ma yi ba ai. Saboda tazarar da ke tsakaninka da shi budal mashriqain ne, tazara ne kamar tsakanin gabas da yamma. Wani dan balaraban ƙauye, Annabi sallallahu alaihi wasallam tafiya tsakiyar daji, sai tare annabi, sai ce kai ne annabi? Ya ce ƙwarai ne annabin Allah. Sai ya ce to a nan kar ka je ko ina, a nan tsakiyar jejin nan, a nan ba wai zaka je Madina ba fa, a nan ina so ka tabbatar min cewa kai annabin Allah ne. Dan ƙauye ɗinki na yi. Al-arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Ba ƙauyen ki na yi. In bai ma kawai za ka gane cewa shi dan ƙauye ne. Anan annabi ya ce to babu laifi. Manzo Allah ya ce to kai ma zan baka zaɓi. Ka gaya min duk a nan me kake so ya maka testifying cewa ni annabi ne. Ya juya ya juya sai ga wata bishiya ya ce wannan. Shi yana ganin bishiya bata da rai ai, ba jama'at bace. Annabi sai ya ce ya shirya sa'ali. Annabi ya ce ya ke bishiya zo. Kawai sai bishiya ta fara keta ƙasa. Gugur gugur gugur, tana keta ƙasa ta zo gaban manzon Allah ta tsugunna ta yi gaisuwar barin girma. Manzon Allah ya ce mata ana man, ta ce anta rasulullah. Annabi ya ce juya, koma inda kike. Ta juya ta koma inda take. Yanzu akwai wani abu da zai ƙara nema a wajen ya musulunta. Manzo Allah da haka ya kai makura, shi yasa aka yi littafi mu'jizatir rasul. Da haka manzo Allah a babu mu'jiza ya kai makura, manzo Allah ya ƙure sallallahu alaihi wasallam. Lihadil Qayyim malice ga wannan daidaito, kama arafu ba da idarati dif'atul hurub tsailata 5 sin, malice kamar da kuma sun riga su sani bayan sassan yaƙe-yaƙe da aka kai kawo a cikin tsawon shekara 5. A yaƙin da suke da manzon Allah, inda ba annabin Allah ba ne ya kai a ce suna cin nasara akan shi. Ya za ya ce mutum 300 su yaƙi mutum 1200 kuma ba makamai a hannunsu, ba su da niyan yaƙi ba, wannan sun shirya wa yaƙi kuma 300 su nasara akan 1200. Akwai ikon Allah a ciki. Ku duba lokacin Ahzab, Allah ya turo musu iska, arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. A lokacin yaƙin Uhudu, wani kafiri bayan ya zo ya musulunta ya ce kai, akwai wani fa a cikin ku ya sa wani rawani baki, Kai, wannan mutumin ya mana aika aika kawai, ni kawai kauce mara nake, sai dai ga kawai yana fillaka mai mutane. Manzo Allah ya ce wa zalika Jibrilu, ha wannan mala'ika Jibrilu kake ji. Kai dan Allah ba dan dai rangwamen Allah ba da rahamar Allah ba, ta ina za a ce wai wannan yana yaƙi da wanda yake kare addinin Allah? Annabi ya fito da sahabbai, wani arne yana kare wani gunki, wai ya fito yana yaƙar manzon Allah. In Allah ya ga dama sai ya ce mala'ikan mutuwa ɗauki ransu duka. Za a yi yaƙin? A'a. Sun ma rage wani aiki, sun haɗa waje ɗaya. Ko gane karatun ba? Yanzu a yanzu wannan sakan da muke magana, a this second, mutanen da suka mutu a wannan sakan ɗin kafin ya gifta, Allah ne san adadin su. A duk sassan duniya kuma, Europe, Egypt, Africa, ina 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 ina, Arab, ko ina, a wannan sakan ɗin Allah ne san iya adadin mutanen da suka mutu. Shi ɗaya wannan aikin. To ballantana ma sun zo kusa kusa waje ɗaya sun haɗu. Aiki ba ya mara guba kaɗan sosai. Amma ka duba, saboda Allah maɗaukin sarki bai so ya kama ka ranar kiyama ya azabtar da kai. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatan ba'da rusul. Allah ya ce ba zan taɓa kama ka ba sai na aiko maka manzo, dan saboda Allah ba azzalimi ba, inna Allah la yazlimu mithqala dharra. Allah ba zai zalunce ka ba. Malai yake cewa to a wannan yaƙin an alqada'u ala hadha ad-din, su arna sun tabbatar da a shekara 5 nan da ake wannan yaƙin, suka tabbatar da cewa fa gaskiya gamawa da wannan addinin wa ahlahu, da iyalan gidan da iyalan addinin, mutanen addinin, la yumkin an tariqil istikdamu silah. Sun gane cewa ba zai yiwu ba wajen amfani da takwabi, ba zai yiwu ba. Faqarraru an yishinu harban di'a'iyya. Daga nan suka ce tunda dai yaƙi da takuba ba zai yiwu ba, to bari a shiryo wa musulman wani yaƙi na sunkuru, yaƙin kira kinan, yaƙin da ba fito za a fito ba, fito na fito ba, kawai yaƙin da za a yi shi ne on the ground, ta ƙasa, a dinga yaɗa ɓarna, a dinga yaɗa ƙarya, a dinga farfaganda wajen lalata addini. Wasiyatin diddadin, malai ce a yi shi, za a yi shi mai yalwa wanda zai dinga lalata shi addinin. Min nahiyatil akhlaq wat taqalid, a za a ɗauki abin ne ta ɓangaren ɗabi'u da kuma abubuwan da suke ake ƙudurewa a cikin zuciya. Kawai a dinga yin abin da za a dinga ɓata a halayen musulmai, a dinga cewa a musulmi ai kaza ne. Yanzu ka kalla duk mutanen duniya wadda ba musulmai ba, duk wani musulmi mai sallah me ake kallon sa? Dan ta'adda, terrorist kawai shi ne. Kuma kai da kake cewa zauna lafiyan fa, kuma kai ne wa terrorist. To wannan shine abin. Sai malai yake cewa to wannan shine abin da suka sai a dinga ya za a yi kullun ya zama ana jingina manzon Allah wasu kalmomi wadda suke da muni. A ce manzon Allah yayi wani abu mara kyau, a ce matar manzon Allah ta abu mara kyau, a ce abu kaza ya fito ta ɓangaren manzon Allah. Malai ce wannan sai ya zama ya ɓata manzon Allah idan al'umma. Da kuma a taqalid, akwai abubuwan da suka ƙudire a cikin zuciyarsu, a al'adarsu da aƙidunsu da ɗabi'arsu. Idan manzo Allah ya saba, yanzu misali za mu zo mu ji kamar auren Zainab bin Jahsh da manzo Allah yayi, matar Zaid ibn Haris, Zaid wanda manzo Allah ya tabannahu, shikenan suka samu ƙofa. To ya za a yi? Mu a al'adarmu idan mutum ka riƙe yaro ya girma hannunka, ba zai yi ka auri matarsa ba, ai kamar ɗanka na cikinka ne, kaza kaza, gashi shikenan ya zo ya auri ɗan matar ɗan cikinsa. Aka dinga yaɗa farfaganda akan manzo Allah dan a ɓata mar suna. Ba a gama wannan ba, a kunno labarin na Aisha ta yi zina. To an ga cewa yaƙin da takobi ba za a iya gamawa da annabi, amma ya za ya ɓata masa suna? Malai yake cewa wa an yaj'alu shakhsiyatir rasul, la ilaha illallah, ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi a karan kansa awwalu hadaf li hadhihi ad-di'ayati al-kazibati al-khati'a, ya zama shine farkon target a wannan farfaganda da za a yaɗa na ɓata mar suna. Idan yanzu dan Allah dan annabi aka ɓata wa manzon Allah suna a idan al'umma, ba a ganin shi da daraja, waye zai ƙara sauraron sa? Ba wani da zai shigo da na cikin ma watsewa za su yi. Misali malami yanzu yana karantarwa, kawai sai na zo tsaya a nan, sai ce kun ga wannan mai muku karatun nan? Sai eh mun gan shi. To bari in ga muku, baya sallah. Misali sai aka ce bana sallah. Yanzu misali in aka ce bana sallah, yanzu kaga in dai ba tare da kuma muke sallah a nan ba, sai ku ce a ashe dai arne nake wani karatu ba sani ba. Kun ga yanzu mutunci na yami.
Ba fata ba, Allah ya tsare. Malami yana karantar da al'umma, kawai sai aka samu wata yarinya ta yi cikin shege, ta ce shi ya mata. Aka buga a jarida, eh, kamar kisan Juraij. Aka buga a jarida, aka yi ta yadawa a gidan labaru da ina da ina. Kusan da ma sun fi son yaɗa sharri ai. Eh, akwai wani malami, shahararren malami a waje kaza, ana jin sa, amma tsautsayi ya afka masa. Ana zargin shi da ya wata yarinya faɗi ta yi ciki. In ya zo zai yi darasi, wallahi sai ka samu masallacin ya yi. Iya wanda za su zauna su ne wadda ba za su yarda cewa yayi ba. Akwai wanda wallahi ba za su yarda cewa yayi ba. Misali, idan da a ce tsautsayi ya sa da gasken yayi, akwai wanda za su ce to sharrin shedan ne, ai dama dan adam ya fi ƙarfin shedan. Misali na bayar fa. Allah ya tsare dukkan malaman al'umma. Malai ce lamma kana munafiqun, to da haka manzo Allah shine first target. In an ɓata annabi, duk wanda yake ƙasa ma ya ɓaci. Shi yasa Balarabe yake da ka'idan magana, idan kana so ka rusa gini, to rusa foundation ɗinsa. Haka ne? Yanzu ina so rusa katangan, in naje na rusa saman nan, ai gini yana nan. Amma daga lokacin da na rushe ƙasan nan, nan yayi sai tsaya? Ba zai yiwu ba. To annabi ne tushen dukkan wani musulmi. Manzo Allah shine ginshiki. In aka rusa annabi, to kowa ma rikitowa zai yi. Malai ya ce walamma kana munafiqun hum at-tabun al-khamis. Munafikai da ya zama su ne sahu na biyar fi sufufil muslimin, a cikin sahun musulmai, walikaunin sukanil Madina. Bayan a yaƙi su ne sahu na biyar, malai ce kuma su ne mazauna garin Madina. Kana yumkin lahum al-ittisal bil muslimin wastifzazu mashairim kullahin. Suna da link, suna da alaka da musulmai ta kai tsaye. Abu na fari shine suna cikin tawagar sojojin musulmai. A yaƙi da aka je su ne sahu na biyar, suna tare da musulmai ba, sahun musulmai. Abu na biyu kuma mazauna garin Madina, da haka suna da dama na ɓoye dukkan wani abu da musulmai da yake faruwa da musulmai. Duk wani abu da suke ake so a samu na sirrin musulmai a ɓoye, to za a samu ta wajen su. Abin da ya faru a gari kaza ya faru, a cikin sahun yaƙi kaza ya faru, sai su yi sinikin su gaya wa kafirai. Tahammala faridatu di'aya haula'il munafiqin, da haka munafikai suka ɗauki kwangilan lalata musulunci da musulmai da manzon Allah idan al'umma. Wa ala rasim Ubay ibn Ubay, malici wadda kuma babba a cikin wannan aikin shine Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Mali yake cewa wa yaqad warzaharat khuttatihim hadhihi jilyata hina ma tazawwaja Rasulullahi bi ummi min Zainab bint Jahsh. Mali ce wannan target din nasu, wannan plan din nasu ya samu wani mataki na farko lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Zainab bint Jahsh, Nana Zainab. Da manzo Allah ya aure ta, ba da an tsallaka Zaid ibn Harisa. Bayan Zaid ibn Harisa ya sake ta, manzo Allah sai ya aure ta. Faqad kana min taqalidil arab, na daga cikin kuma aqidun Larabawa. Kowa yana da aqida irin nasa, ba na al'ada. Yanzu ba yanzu da karatu ya ratsa mutane ba, idan magariba ta yi sai a ce kar ka zauna a bakin dokin ƙofa, ba a shara da daddare, ba a daka da daddare, an gane ai, eh, ba a wa yaro tsarki da daddare, eh, ba a kaza, ba a kaza. Wannan wani abu ne na ƙudiri. Da akwai abu, amma yaran yanzu ma sun gane babu. Da mu a shekarun mu ƙananan ma muna yara, idan kana yaro ƙarami in kai abu sai a ce wallahi akwai dodo a waje. Kun yadda? Baba, ku ne mutanen da akwai dodo? Ba wani abu dodo ai. Idan mutum ya mutu da sai a ce fatalwar shi tana zuwa mutane. Da Allah kuna fatalwa ne dan Allah? Amma akwai abu da aka kudire cewa wai idan mutum ya mutu, idan ba a masa mene ba mushi bai yake fatalwa din? Akwai mana. Mene ma idan ba a wa mutum ba in ya mutu yake yin fatalwa? Har kun manta kuma? Sai a ce idan mutum ya mutu idan ba a masa me ba yana yin fatalwa. Amma na san mutanen Kenya suna iya tuna nasu. Mutanen Kenya su a ƙa'idar su shine idan mutum ya mutu yadda suke yi su yana yin fatalwa. Idan aka tashi binne mutum, kabarin su ba irin kabari da ake a kwance ba ne. Za a samu rami, za a tona hakan nan in cylindrical shape, kawai za a yi rawun. Kun gane sannan? Za a fafe rami, rami ne kawai cycle haka. Eh, kana kamar shadda yau, amma size ɗin mutum zurura haka. To sai a samu taburmar kaba, a naɗe ka a taburmar kaba, a haɗa ka da gwafa.
Gwafa. Sai a sa ka a jikin gwafa, a naɗe kai da wannan tabarmar kaba, a ɗaure ka tamau tam, za a ɗaure ka, sai a zira ka a cikin wannan ramin. Kun gana? Sannan sai a samu tabarmar kaba, sai a ɗaura a sama da, ai kun ga bakin abu ne, sai a ɗaura a bakin wannan ramin. Idan aka ɗaura a bakin wannan ramin, sai a daddanne, a yaɓe saman tabarmar wannan ran da ka mutu. Sannan ba za a binne ka ba sai dare yayi, sai da daddare. Ran da ka cika kwana 7, sai a zo maka kabarin, sai a buɗe tabarmar, saman tabarmar sai a buɗe ta. Idan aka buɗe, sai a yanke kanka. Eh fa, sai a yanke kanka. Akwai ta kabila Dudu, ba san Dudu a Kenya? Dudu su ne kabilar da suka fi kowane mutum iya aure. Yau wato ban san tibin ba. Idan mutum zai yi aure, yana ba da sadakin mace mafi karanci raƙumi 10. Sannan suna ba da abinan shanu daga 10 zuwa shanu 50 ake bayarwa sadaki. Kai, idan mace ta cika mace a can, raƙumi 500 ake bayarwa sadakinta. Namiji yana iya shekara 30 yana kiwon shana, ya cika shanu 500 don ya ba mace a matsayin sadaki. Ya ci ina ma a ci a Najeriya, a Borno ma mana da dubban mu da aure fa. Wallahi waye sai aure to? Eh fa, to idan aka yanke kanka, kuna ji, in aka yanke kanka, sai a ɗauki kan, sai a samu bishiyar da ke kusa da kabarinka, sai a ɗaura kanka a kai. Wannan gangan jikin naka sai a miyar cikin ramin, sai a binne. Idan wai ba haka ba, za ka na musu fatalwa. Yanzu wannan sawalahum shaytanu a'malahum. Kaga shedan ne mai waya sawwala musu wannan aikin. Idan mutum mutu ba haka ba, sai shedan ya dinga zuwa yana dan tsorata su da daddare ko? To sai an yi wannan barnar. To kowane kabila suna da irin nasu al'adar. Amma har kun manta ne da idan mutum ya mutu, ba akwai abin da idan ba a yi ba sai a ce zai dinga yin fatalwa, zai dinga zuwa idan ba a masa ne ba ma zai dinga zuwa yana yin fatalwa. Wallahi na manta, amma wallahi na sani. Ka tuna akwai wani abu da ake faɗa idan mutum ya mutu ba a mar ba, sai a ce wai zai dinga zuwa yana yin fatalwa. Eh, yau astaghfirullah, idan mijin mace ya mutu, idan ta bar mironta a buɗe, madubi, eh, a fatalwa zai na mata. Idan mace ta mijinta ya mutu, za ku ga a da daga mace mijinta ya mutu sai a ɗauko zani sai a rufe madubin. Eh, kun tuna? To me yasa ba ku tuna batun ɗazu? Sai na tuna guna da kaina. Idan wai ba a rufe wannan miron ba, mijin zai na mata fatalwa, zai na zuwa mata fatalwa da daddare. Wannan haka ta qalid ne ai. Wani abu ne kawai yanzu wallahi babu bewa ma ba fatalwar. Kawai wani abu ne ita matar idan dai ba a rufe din ba, sai ta kwanta da tunanin cewa fa an ce fa idan ba a rufe miron nan ba zai mun fatalwa. Idan ta kwanta bacci sai ta yi mafarkin mijin dan ta kwanta da shi, sai ta ce mata fatalwa. Na? Eh, shine takalid din ai. Kudura kudura kawai na ƙarya. To su a aqidis sun kaddara, sun wai kudura cewa dukkan mutumin da yayi taban a aqidar Larabawa cewa babu wani mutumin da zai yi tabannin yaro, sannan kuma idan yaron nan ya auri mata ya aura saboda kamar ɗansa ne. Fa kana min taqalil arab annahum kanu ya'tabuna al-mutabanni mithl ibn silbi. Suna ganin ɗan da aka da ka riƙe shi, kare ne shi, ya girma hannunka kamar ɗanka na tsatso ne. Fa kanu ya taqiduna hurmata halilati al-mutabanni ala rajul alladhi tabannahu. Sai suke ganin haramcin yaro ya girma hannunka, ka riƙe shi ya girma hannunka, suna ganin matarsa haramun ne ka aure ta. Falamma tazawwaja an-nabi bi Zainab, lokacin da manzo Allah ya aure na Zainab, wajal munafiquna sulmatain, shikenan eh suka samu kafa guda biyu. Hasabu za'amihim, mali ya ce a yadda su suka raya, li itharatil mashaghib diddan nabi, domin su yada sharri akan annabi. Har yanzu kuma su wannan tunanin. Akwai ta mata amma yanzu ta ma rasu. Akwai ni ina irin da almajiri, idan aka kawo yaro almajiranci yana ƙarami, ai zaka samu yayi wadaki ba, tana ba shi abinci, tana mar wanka kamar ɗanta haka har ya girma hannunta. To akwai ta mata haka ta samu wani almajiri haka yana ƙarami, sai take masa komai, ya girma dan a haife ya ma a girma ya ma fi ni. To sai Allah madaukin sarki ya sa mijinta sai ya rasu. Da mijinta ya rasu, sai ita wannan matar sai ta nuna tana son wannan almajirin. Almajirin tana son shi. To har magana ta dan fara nisa, to sai mutane suka fara a haba, ai ɗanta ne, abu ya girma a hannunta, da tana masa wanka, kuma yanzu da ce kuma za ta aure shi, ai kaza ai kaza. Yaron har ya yadda fa wannan cece kucen mutanen shi ya lalata auren.
Amma shi ya ɗan ga tsohuwa hakan nan. Yana yi. Kun ga laifinsa? Ta ɗan ga tsohuwa yana so ya aure. Ita ma ta ɗan ga ɗan saurayi haka tana so ta ɗan aure. Amma wallahi mutane suka dinga wallahi ce ku ce wallahi da suka bata wannan har kallar wallahi. Eh fa, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.